Samima, babi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Yau ma a zaune muke a falo ni da Shahida. Mamarsu ba ta nan, ta tafi shopping. Sai Shahida ta shiga wanka, ni kuma ina zaune da waya a hannuna. Ban zata ba, kawai na ji hannu yana bin cinyata. Ina ɗago ido na ga ya Shahid ne. Abin ne ya ban mamaki, ganin abin nasa har ya kai haka. Matsawa na yi gefe ba tare da na ce komai ba. Shi ma sake matsowa ya yi yana wani bina da mayan kallo. Fuskarsa ya matso domin ya sumbace ni. Ban san lokacin da na zuba masa wani gigitaccen mari ba akan fuskarsa, wanda ya yi daidai da shigowar mahaifiyarsu ta dawo daga kasuwa. Zubar da kayan siyayyar ta yi tana bina da kallon mamaki. Don a duniya babu abin da take so kamar 'ya'yanta guda biyun nan. Shi ya sa ta tsani jinin abin da zai taɓa su ko miye shi. Lokacin da aka kai Shahida gidan horo ma, ita ce ta yi kutun-kutun aka ɗauko mata 'yarta. Matsowa ta yi inda nake, har sannan idonta bai ɗauke a kaina ba. Ganin hakan ne ya sa Shahid ya yi saurin cewa, "Ummi, dama ban faɗa miki ba. Wai fa don kawai ina yi mata wa'azi ne, saboda ita ce take hure wa Shahida kunne lokacin da suna gidan horo." Gidan horo kuma? Amma na ga Shahida ta ce min ƙawarta ce daga makaranta. Ƙarya ne. Shugabar tantirai ce a gidan. Kallon su kawai nake ba tare da na ce komai ba. Don ko mamaki ban yi ba, tunda hakan ba baƙon abu bane a wajena. Bayan sun gama zancen su ne Umma ta kalle ni tare da cewa na bar mata gidanta. Ɗaga kai kawai na yi alamar na ji. Juyawa na yi domin komawa ɗakin Shahida domin tattaro kayana. Kiciɓis muka yi da ita a bakin ƙofa, da alama ta ji duk abin da muka ce. Ban ce mata komai ba, sai raɓewa da na yi na wuce ɗakin ina tattara kayana. Riƙe hannuna ta yi tana jijjiga kai alamar kar na tafi. Dafa kafaɗarta na yi ina cewa, "A'a Shahida, dole na tafi, amma ba rabuwar kenan ba. Ni ma tun da aka yi haka, yanzu na fi son na yi zaman kaina ba wani ba. Amma Samima, kar ki ce komai, don kin san ba sauraron ki zan yi ba." Shi kenan. Amma zan baki number Binland, sai ki neme shi, na san zai baki inda za ki zauna don suna neman irin ki. Ni ma ina zuwa cikin satin nan don akwai wani patrol da za su je. Shi kenan, hakan ya yi, ni bari na tafi. Sai kin shigo. Kuma sannan ki faɗa wa yayanki kar ya bari na haɗu da shi a hanya ko kaɗan. Ke kin san me zai faru, don haka ki sanar da shi. Zan faɗa masa, Oga Sima. Ban sami kowa a falon ba, da alama Ummi ta shige ɗakinta, shi kuma gogon ya fita. Shahida ce ke biye a bayana, fuskarta ta yi narai-narai, da alama ba ta son tafiyata. Sai dai ni kuma a nawa ɓangaren, tunda na ga abin da ya faru, na ji ba na son zama a ƙarƙashin wani, ba iya gidan nasu ba ma. Adres ɗin wajen na karɓa da kuma lambar wayarsa kafin na tari taxi. Bayan na shiga ne na juya na ga Shahida tana matsa ƙwalla. Haƙiƙa ni ma ban so muka rabu ba, saboda ita kaɗai ce ƙawa mace da na taɓa yi a rayuwata. Amma ni na fi ta juriya, ba dai mutum ya ga raunina ba kamar ta. Inda muka bambanta da ita kenan, duk da ta iya tsiya, amma tana da rauni, ga kuma shagwaɓa. Ni kuwa, wa ya ga dutse? Tafiya muke yi a cikin birnin har muka shiga wajen da babu gidaje sosai sai jeji. Ga kuma garin ya yi duhu sosai, da alama cikin kowanne lokaci ruwa zai iya ƙwacewa. Direba ne ya kalle ni, ganin muna ta shiga cikin jeji har mun zo inda babu wani gida, amma ban ce mun iso ba. Gaskiya ki yi haƙuri, amma duniya babu yarda. Kar na je ki cutarwa. Ki yi haƙuri, ba zan sake yin gaba ba. Gashi kuma hadari ya haɗu. Ina son komawa wajen iyalina. Ya isa haka, za ka iya sauke ni. Ba na son dogon zance.
Bai yi musu ba kuwa ya fara fito min da kayana daga cikin motarsa. Sai da ya gama kafin na bashi kuɗinsa ya yi gaba. Samun wani wajen kiran waya na yi, na zauna saboda wayata babu charge. Tun daga nesa nake ganin hasken fitila har ya fara isowa inda nake. Ban matsa daga inda nake ba, bare na tashi. Sai kallon mai tahowar da nake duk da ban san waye ba. Lokacin da ta iso wajena ne na kula ashe maza ne guda uku sun saka raincoat baƙaƙe. Zagaye ni suka yi da bindiga kafin ɗaya daga cikinsu ya ce, "Ke wace ce? Sannan kuma wa ya aiko ki?" Bai shafe ka da sanin ni wace ce ba, saboda ba matsalar ka bace. Kallon na raina musu hankali suka fara min saboda jin amsar da na basu. Dole ne ki amsa tambaya a wajen Oga Bin Lad. Ku ɗaure ta yanzun nan, sannan ku rufe mata ido. Sai iyayenta sun kawo kuɗi tukun. Tashi na yi daga zaunen da nake ina kallon su. Kayana na ɗauka na riƙe kafin na ce, "Wane ne wanda zan hau mashin ɗin nasa? Ya zo mu tafi kar dare ya yi. Ga kuma ruwa sai ƙaruwa yake yi." Na faɗa ina kallon hadarin a sama. Ko ban kalli fuskokinsu ba, amma yanda na yi magana na san sun yi mamakin. Hakan a jinina yake ba wa mutane mamaki da halina. Dukansu tada mashin ɗinsu suka yi. Ni kuwa sai da na je gaban ogan nasu mai barazanar kafin na ɗale mashin ɗinsa ina gyara zaman jakata. Ƙara nausawa cikin dajin muka ƙara yi. Mun yi tafiya mai nisa kafin muka iso wani gida da aka yi katangarsa da ƙarfe. Masu tsaron bakin wajen ne suka buɗe mana. Dukansu kowa yana riƙe da manyan bindiga a rataye. Kana ganin su kaga manyan 'yan iska. A bakin wani babban ɗaki muka tsaya, wanda ya fi duka ɗakunan wajen girma. Shiga suka yi, ni ma na bi bayansu. Wani farin Balarabe ne a zaune ya sha askin ƙwalƙwal sai uban gemu kamar zai yi magana. Baƙar jallabiya ce a jikinsa ga idonsa ya sha kwalli. A taƙaice dai jan wuya ne kawai. Sallama ya min na amsa kafin ya ce, "Sunana Bin Lad. Na sani ba sai ka faɗa min ba." Ya yi mamakin yadda na yi masa magana babu tsoro amma kuma sai ya basar. "Baki faɗa min sunanki ba. Kai ma baka tambaya ba. Miye sunanki, ƙaramar yarinya?" "Sunana Samima." "Yayi, barkanki da zuwa." To, daga nan na katse maganar tamu ta hanyar juyawa ina kallon wajen. Shi ma bai sake cewa komai ba sai ƙare ni da kallo kawai da yake, wanda ina jin yanayin kallonsa a jikina. Maganarsa na jiyo yana cewa, "Akwai dokoki a wajen nan, sannan kuma saboda ke mace ce, akwai matsayin da za ki tsaya, ba komai za mu sa ki ba, kar shirinmu ya wargaje." Juyowa na yi nima ina kallonsa kafin na ce, "Ka bar ni a tsaye haka, haka ake tarbar sabon members? To ina jin bacci, kuma sannan na gaji da yawa. In ya so ko ma me za a yi, sai gobe kuma." Daga haka na kalli wanda muka zo tare ina tambayarsa inda zan zauna. Billat ne ya yi masa alamar ya kai ni kawai, in ya so sai gobe. Da safe kuwa, wata tsohuwa ta shigo hannunta ɗauke da tea da kuma gurasa. Karɓa na yi na ijiye kafin na je gyara jikina tukunna. Sai da na shirya na karya tukun na ji ɗan aike na shaida min kiran oga. Wani ɗan gyale na saka a kaina bayan dogon wandon da yake jikina da kuma riga iya gwiwa. Yau ma kamar jiya, yana zaune sai dai ya saka rawani. Samun kujera na zauna bai ce na zauna ba. Ke baki iya gaisuwa ba? Na iya amma bana yi, ka yi haƙuri. Ke? Kana ɓata lokacinka. Bayan na faɗa maka ra'ayina, mu wuce wannan shafin kawai. Ka faɗa min menene abin da zan yi kawai. Buga fentin da ke gabansa ya yi idonsa ya yi ja. Da alamar furucina ya ɓata masa rai. Tabbas ke baki san ni ba. Kina buƙatar a horar da ke. Ina so yanzun nan Samad ku yi mata bulala 50 da dorina. Matsowa suka yi da niyyar kama hannaye na har da wata mata jikinta a murɗe. Dakatar da su na yi kafin na wuce inda mai bulalar ke.
Kwanciya na yi a kan tebul ɗin hankalina kwance. Sai da na ji ya ƙirga 50 tukunna na tashi daga wajen na dawo na zauna a kan kujerar da nake zaune ɗazu. Yanzu shugaba, za ka iya ci gaba da bayaninka tunda hankalinka ya kwanta ka hora ni ɗin. Buɗe baki yayi yana kallo na. Duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa, amma alamun tsoro ya bayyana a fuskarsa. Komawa yayi ya zauna tare da cewa, za ki fara koyon sanda ko wuce waje ba tare da wani ya ganki ba. Sannan na gaba kuma harbi da bindiga, sai kuma koyon faɗa. Sai kuma me? Ban son musu, ki koyi wannan ɗin tukunna. Shikenan, an gama oga. Tun daga ranar na fara koyon harbi da kuma faɗa. Ba dare ba rana. Ni kaɗai ce mai koyon saboda babu sabon shiga a lokacin, shi ya sa masu horon ni kaɗai suke yi wa. Cikin sati ɗaya na ƙware wajen harbin bindiga da kuma faɗa. Hatta wanda suke koya min ɗin sai sun yi da gaske su yi abin da zan aiwatar. Labarin ne ya isa kunnen Oga Bilal na fahimta da kuma rashin tsoro. Saboda yanayin nasarar da na taka a cikin wata ɗaya, sunana ya fito a cikin wanda za su je fashi. Da farko su Samad sun yi baƙin ciki ganin yadda nake ta taka matakin da sai da suka yi shekaru kafin su taka. Ni kuwa harkata nake ni kaɗai. Sai dai idan aiki ne ya samu muke zuwa in group. Shi ma wani lokacin Samad ya jagoranci shirin, wani lokacin kuma ni. Kuma duk aikin da na jagoranta ba a samun cikas. Saboda ko da harbi ake ni ce nake tarewa, sai na zo gida kafin na cire shi. Idan wani ya yi mana cikas kuwa, cizo kawai nake masa. Kafin bayan sati ɗaya, mutanen mafarkina sun zuƙe jininsa. Don dama abin da suke so kenan. Su kuma koyaushe cikin ƙaramin ƙarfin jiki suke yi idan na kai musu jinin da suke so. Bayan kwana 2, shiru ban ji labarin Shahida ba, duk da ta ce min za ta zo wajen namu. Abin ne ya bani mamaki. Hakan ya sa na shiga cikin gari da ɓadda kama. Mai gadinsu na tambaya a gefen gidansu, nan yake shaida min ƙanin babanta ya tafi da ita gidansu, wai zai yi aurenta a can. Da farko na yi baƙin cikin ba mu sake haɗuwa ba, amma na yi mata murna domin hakan shi ya fi dacewa da ita, sama da rayuwar da muke. Don irin wannan rayuwar ni kaɗai ya kamata da dangi, tunda hakan ne ƙaddarata domin bana da su. Komawa na yi jikina da sanyi jin ba ta gidansu ta tafi inda rayuwarta za ta inganta. Tun kafin na isa na watsar da tunaninta, don yanzu ba na son saka wani abu a raina har ya dame ni. Mai da himma na yi a kan aikinmu, ba dare ba rana. Don yanzu ni ce nake kula da kowane ɓangare na shiga da fita. Saboda Oga Bilal shi da Samad sun tafi ƙasar Brazil binciken wani sirri. Yanayin yadda abin yake tafiya har ya fi in Oga yana nan, saboda sun fi tsoro na fiye da shi yanzu. Don kowa ya san halina idan ya aikata abin da ban ce ba. Ina cikin bincike ne na gano wani aiki a gidan sarkin malamai. Saboda yana da kuɗi sosai. Sannan duk wani kuɗi a gidansa yake tarawa. Shirye-shirye muke ba kama hannun yaro. Kullum muna cikin binciken yadda za mu aiwatar da shirin. Tun da yamma na zaɓi wanda za su bi ni da kuma wanda za su kula da gida kafin mu dawo. Babu wanda ya yi magana bare musun abin da na ce. Bindigoginmu muka cika da bullet. Yana farawa muka shiga motocinmu sai cikin gari. A bayan gidan muka tsaya muna ganin shige da ficen gidan. Wasu motoci ne suka fara shigowa za su kai wajen bakwai. Har wajen ƙarfe 11 amma babu motar da ta fito. Hakan ya sa na ba da umarnin mu shiga kawai. Wani daga cikin yaran ne ya ce, "Amma Oga Sima, akwai fa mutane a ciki." Na sani ai, ko makahuwa ce ni?
Uban me mutanen za su yi mana? Idan tsoro kake ka zauna a cikin mota. Banza lusari kawai. Idan kuma suka fito da kuɗin suka tafi fa? Mu mai za mu samu? Afuwan ranki ya daɗe. Dalla yi min shiru. Ku mazaje maza a kafta. Cikin sanda muka fara dosar gidan har muka shiga babu wanda ya kula da mu. Cikin gidan babu kowa sai haske da ya gauraya gidan. Ina biye suna bi na a baya har muka haura sama na benen. A can wani ɗaki ƙarshen ɗakin muka jiyo maganar mutane. Da alama suna cikin ɗakin kenan. Alama na yi wa na baya su tsaya kafin na yi wa na gefe na su biyo ni. A bakin ƙofar muka tsaya sai kuma muka banka ƙofar da sauri. Falo ne mai girman gaske, an jera shi da kujeru manya. Malamai ne a zaune, amma shigar mu kowanne ya tashi ya tsaya yana ƙiƙƙifta ido. Jerin malam na bi da kallo, inda idona ya sauka akan Mu'allim Danƙari, na ce a raina. Ɗaga bindigar na yi sama kafin na ce wa yaran, maza ku bincike min saƙo da lungu na ɗakin nan, kar ku bar ko'ina. An gama ranki ya daɗe. Zagayawa na yi ina kallon malaman wajen. Tsawa na daka musu cikin sauri suka zube a ƙasa suna karkarwa. Tafiya nake sai da na zo saitin Mu'allim kafin na tsaya. Sunansa na kira, inda ya ɗago da mamaki da alama ya san muryar. Daidai lokacin yarana suka dawo suka ce ba su ga komai ba. Cire hular fuskata na yi ina kallon Mu'allim ɗin da shi ma kallona yake da mamaki. Ka yi mamaki ko? Ni ce dai Samima. Wannan ita ce hanyar da nake kai, ba wacce kake ƙoƙarin ɗora ni ba. Ina yi ne saboda tsoronka, ba don ina so ba. Tunda kai ka san ni, ina so ka faɗa wa shugabanku ya bani kuɗi na tafi. Bana buƙatar taɓa kowa a nan wajen. Idan kuma ba haka ba, kar ka yi tunanin za ka iya kallon wannan Samimar. Tun kafin Mu'allim ya yi magana na nuna masa ya yi shiru, saboda ina kallon sanda shugaban ya miƙa wa yarona kuɗin ta gefen idona. Tsayawa na yi a gabansa, bayan ya miƙa kuɗin na ce, mu za mu tafi. Sai kai musu bayanin ƙodar yara nawa ka siyar kafin ka samu wannan kuɗin, saboda su su canza ka da wuri kafin lokaci ya ƙure musu. Mu ma kuma su daina zargin mu mun sace kuɗin marayu kamar yadda ka faɗa musu. Ina gama faɗa masa na tunkuɗe ƙeyarsa da ƙarshen bindiga ta zuwa gaban sauran malaman na yi gaba. Sai wajen ƙarfe 2n dare muka koma sansaninmu. Oga Billad na samu akan kujerarsa a zaune, har sannan bai kwanta ba yana jiran isowata. Kallo na yayi da alamar tuhuma na fitar aikin da na yi baya nan. Ni ma ban yi masa magana ba, sai miƙa masa jakar kuɗin da na yi. Karɓa yayi yana zugewa don ganin menene a ciki. Ɗagowa yayi da alamar neman ƙarin bayani. Ni ma shiru na yi ban yi magana ba, don na ga alamar da miskilanci ya dawo. Baki faɗa min wani aiki kuka yi aka samu wannan kuɗin ba. To oga, kai ma baka tambaye ni ba ai. Kina nan da rashin mutuncinki ko? To yanzu na tambaya. Labarin inda muka samu kuɗi na bashi tun daga farko har ƙarshe. Jijjiga kai yayi tare da miƙa min alamar jinjina da hannunsa. Yayi kyau, gobe akwai maganar da za mu yi da ku. Akwai wanda za a zaɓa za su je Brazil wani aiki. Amma sai gobe tukunna. Kowa tafiya yayi ya kwanta. Kafin mu ji mai oga yake tafe da shi bayan tafiyar tasa. Tun safe Oga Millat ya tara mu domin yadda labarin yake cinsa kamar rai. Farawa yayi da cewa, yauwa kamar yadda kuka ji na ce akwai wani abu. Na san kun ga mun yi tafiya ni da Samad zuwa ƙasar Brazil. Mun haɗu da wasu 'yan uwanmu na can. Suke faɗa min akwai training da za a yi wa sojojin ƙasashe na horon ƙwarewar harbi da kuma sanda. Za a yi program na tsawon shekara 3. Duk wanda ya yi nasarar gama wannan horo ya fito da mataki mai kyau, To ba ƙaramin aiki zai yi ba. A yanzu haka maganar da nake muku, mun gama yin information. Na ba da yaranmu guda uku. Na farko Samad, ta biyu Samima, sannan kuma da Hakim. To masu.